Haram, haram, haram.
Zan ke daɗe, duk abin da na faɗa akan Ojo taƙaitawa ne. Saboda Ojo makircinsa ya fi ƙarfin shekarunsa. Kai in taƙaice muku, Ojo har bindiga yake da ita.
Kai, amma kuma kika bari muka sakankance masa haka?
Ai babu matsala. Mun zo masa ta yanda mun fi ƙarfin tunaninsa.
Tabbas haka ne, mafi yawanci masu aikata laifukan maza ne.
Ni dai yanzu na sanar muku da fuskar Ojo. Ko da mutuwa ne, fuskarsa sananniya ce a hukumar DSS. Yanzu na gama aikina, zan tsallake zuwa aikina na gaba wanda ya fi wannan muhimmanci.
Wanne kenan?
Sanin fuskar Golden, wadda ta kasance mai garkuwa da mutane a matsayinta na 'ya mace.
Ah, ki ci gaba da ƙoƙari, amma fa ki taka tsantsan da rayuwarki.
Ba na jin Ramla domin lissafinta na daban ne.
To amin, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ci gaba da kare mu akan wannan aiki da muke yi na sai da rai.
Sai dai shawarar.
Hankalina ya tashi, kuma a tashe yake, kuma ba a taɓa samun zaman lafiya ba sai na kawar da abin da yake tayar min da hankalin.
Haram, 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 haram.
Alba, da Baby tana cikin matsala, tana cikin damuwa, kuma kuɗi ne kawai zai iya kawar mata da damuwarta.
Ainihin tunan hankali na mai da gunzuma ya gaba fashi barna aiki ƙaniya salatin arna kowa ya gaji bai saba ba.
Oga, wane gida kake ganin za mu dirawa a daren yau?
Ka zalunta.
Kamar yacce mutane suka daina yawo da kuɗaɗe yanzu idan za su yi tafiya, haka suka daina ajiye kuɗaɗe a gida. Ko garkuwa kuka yi da mutum kan a kawo ma kuɗin sai kaga an ja sati ɗaya, sati biyu, kwana 6, kwana 10. Ni kuma kuɗaɗen nan a cikin awa 3 nake son in same su.
Haram.
Yanzu zan je mu tattara yara za mu fita. Duk wanda muka ci karo da shi da waya a hannun sau ta kai kimanin ₦10,000 to ta zama tamu.
Waya ma yanzu satar ta wahala ce. Ka saci waya aka tafi siyan wannan in ba da yawa kamar 100 ko kuka satawa siyar da su su ma wahala ce. Kawai abin da a yarinya yar kusa yanzu duk wanda aka gani lalle a karɓa, idan bai kaddama ba ko ƙwarzanin saka ai, idan ya taurin kai kuma a miƙa wa ƙasa ajiyarsa. Lalle a haɗo kuɗaɗen nan yanzu ina jiran ku.
Ba za ma a kai ta ba, awa ɗaya ma ta yi yawa.
Wuce jagwa. Duniya juyi juyi, maza suna farauta ta, ni ina farautan mata. Allah ka ara man lokaci kafin numfashi na na ƙarshe ya fice na yi ido biyu da Gwaldin.
Haram, haram, haram.
Hello Alba.
Hello Oga.
Ake ciki?
Ga mai kafa ukun mun samu.
Eh normal kun tsere dai ko? Yawwa. To ka san ya za a yi yanzu ku ɗan jasa ba inna ba a gan ku ba. Ku yi ta can bayan gari sai ku kirawo Kamsu su Bala. Idan ya taho sai ku ce mata sabga ta ce.
Ok Oga.
Yawwa, shi ya san kan lissafin yanzu yanzu ku an zuwa harka ku kawo mu.
Haram, haram.
Ki kai mahaifiyarki asibiti yanzu yanzu nan.
Ka zalunta.
Na gode. Yanda ka faranta min, wallahi sai na nuna maka cewa na haifi 'yar halak. Ka gaya min duk girman bukatunka, na biya maka shi a nan duniya.
Ina da buƙata, saboda a tarihi na ba a taɓa cin amana ta na yafe ba. Ban taɓa sakawa a raina zan ɗauki fansa na fasa ba. Gwaldin ta ci amana ta kuma dole sai na ɗau fansa a kanta. Ba ni da wani buri ko buƙata da ya wuce lalle Gwaldin ta shigo hannuna.
Wallahi ko zan rasa raina, sai na taimaka maka. Kana da hotonta?
Ina da hotunan ta ba ma hoto ba, kawai dai suna cikin wata waya ta ce da na ajiye ta saboda tsaro.
To ka tura mini. In dai tana cikin wannan duniyar, sai na nemo ta, musamman ma idan tana bariki.
Ba ta da wata sana'ar da ta wuce yawon ta zubar.
An gama, taka miki ina.
Ba wannan ne priority yanzu ba. Idan na so kama ta zan kama ta a lokacin da na so kuma za ta shigo hannun nawa. Kawai dai abin da nake so yanzu priority shine ki ɗauki mahaifiyarki ki kai ta asibiti. Shine priority. Idan ta samu lafiya sai ki dawo bakin aiki sai a fafata. Shawarar da zan baki ita ce ko me zaki a duniya kar ki manta da mahaifiyarki, ki kula da ita. Na aikata laifuka masu yawa a duniya wanda ya kamata a ce yanzu an kawo ƙarshe na, amma ban taɓa haɗuwa ba. Kuma ina kyautata zaton mu'amalar da nake da ita da mahaifiyata ce. Lalle ki kula da mahaifiyarki. Na bakki lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya.
Haram, haram. Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, da ilahu ɗan
Duk yadda za ku yi, ina so ku kawo min Ojo gabana a ƙasa da kwana 5.
mawa,
Babu matsala oga.
ka sha.
Ni kuma ne maka alƙawarin a wannan lokacin insha Allah za a kawo maka shi.
Sai da fa ku ba a hankali. Domin ka san santsi ne da shi, mu kuma tsini ne da mu. Za mu soke shi ta yadda muka ga dama. Ba na so a samu matsala.
Baka da matsala oga, an gama. In Allah yadda zan maka duk abin da kake so.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan
Yauwa, kana ji na?
Ina jin ka.
Oga ya bani ƙasa da kwana 5 mu kawo Ojo. Ni kuma na bashi ƙasa da kwana 2 za mu kawo shi.
Ni da kai za mu yi aikin?
A'a, ba ni da kai za mu yi ba. Na riga na sanar da kowa. Kai ne kaɗai nake so in sanar maka yanzu.
Na gane. Shikenan.
Don haka ka zama ready kawai.
Ba damuwa.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne ka zalunta.
Ba damuwa. Hello, Ojo. Kana ta ina ne? Ok, to shikenan. Ka jira ni zan zo. Zan zo.
In ka ji kishi ka sha ruwa. Haram, haram.
Kai yaron sa'aima ne, ni kuma yanzu ni da sa'aima sai kisa, ba wata amana ne da shi. Me yasa ka zo inda nake?
Sa'aima ne ya sa a ɗauko ka. Ya ba Guza kwana 5. Guza ya ce a kwana 2 za a ɗauko ka.
To kai me yasa ka zo gurina tunda an ba ku umarni ku ɗauko ni?
Haba, kai ka sani akwai amana. Shi yasa ma na dawo cikin ku.
Ni za a ce a ɗauko iwa wani kayan wanki, ni kamata za a ɗauko. Ku gaya wa sa'aima, kuma dole sai na haɗu da shi. Ni giwa ne, kuma a cikin giwan ma ni toro ne, kuma sai na tabbatar mai da haka.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a
Haba oga, da mu kake baka barna, mu da muke neman ƙarin tawaga amma kuma kashe shi.
Idan ka ci gaba da saka haka a ranka, kai ma zan iya ma abin da na yi mai. Alama ce ta masu tsoro, siffa ce ta matsorata. Ni kaɗai nake yaƙi. Duk wata daba a garin nan babu wanda baya shakkar bugawa da ni, kuma ni kaɗai ne a ba mu da yawan muke da kwarjinin da muke razana kowa. Yaron sa'aima ne ya ɗebo sirrin ya kawo min yau. Idan an na karɓe shi ya shigo cikina, dole gobe sai ya ɗebi magana ta ya kai mai. Munafiki ne, duk wanda ya zama munafiki a idona sai na kashe shi. Kowa ya ɓace.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Zan nemo ku.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai
Na fi ki sanin duk wata hanya da za mu bi mu samu kuɗi ba.
Ta ya za mu samu?
in ka ji kishi ka sha ruwa.
Eh, mutum kawai za mu ɗauka.
Mu aje shi a ina kenan?
Eh, gurin ajiya duk ba zai zama issue ba. Kawai samun tabbacin wanda idan mun ɗauke shi 'yan uwansa za su ba mu kuɗi shine issue ɗinmu.
Ka bani daren yau, zan samu wanda za a ɗauka, amma dai ka san mu biyu mun yi kaɗan.
Ok, to ai ba damuwa, sai mu saka wasu a ciki.
Zan ma Abdulsalam magana.
Waye kuma Abdulsalam?
Abokina ne.
Hasina, kin tabbata dai ba kare ba ne ba ko?
Kar ka damu, Abdulsalam ba shi da matsala.
Shikenan, sai mu yi kin ga aikin tare tunda kin yarda da shi. Wai ina wannan yake ne? Ya zo mu tafi mana.
Ke aka yi ne? Wallahi ban ga kiranki ba, amma daga baya na ga kiran kawai shi ne kawai.
Wallahi akwai ɗan matsala ne.
Waye wannan? Akwai ƙarfe a hannunsa?
Tunda na gaya maka ai akwai kwashi a hannunsa, matsalan kawai yana ɗan matsa hannu ne.
Ko kin san cewa yanzu gwamnatin tarayya ta sa matakan tsaro a ƙasar nan? Baka isa ka ɗauki mutum ba? Ko mu kanmu da muke yin wannan abin yanzu taka tsantsan muke yi. Ke ma kuma ina mai baki shawara, duk abin da zaki ki ringa yin taka tsantsan, musamman ma a waya.
Kawai yanzu zan je in yi magana da shi, bari ma in kira shi.
A to kira shi mana.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Kana ina ne? Ok, to shikenan, ga nan zuwa kawai.
Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji ƙishi ka sha ruwa.
Kawai bari in je in same shi.
A to aikin naki mai kyau ne.
Kawai ku biyo bayana.
A sa kai dai kawai.
Haram, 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 haram.
Hello, Amadu.
Hasina,
Na samo.
an samu fa kika ce. To yana ina?
Kai dai tunda na ce maka na samo, ai shikenan. Yanzu ma haka ina hanyar zuwa wurin sa.
Oke, to shikenan. Yanzu a ina za mu haɗu?
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in
Inna lillahi wa duk wanda ya motsa a cikin ku sai na fasa kansa da Ibi shiru.
Malam, lafiya? Me ya faru ne? Ke ba shi kika ce mu za mu ɗauka ba yanzu?
Ba shi ba ne.
Ke fito. Get out! Fito mana, fito mana.
Me muka yi ma?
Kana motsawa sai na fasa kanka da bullet.
To wai me ya faru ne? Me muka yi maka?
Sai inda na ce ku yi za ku bi.
Kwantar da hankalinka. In ja mota mu tafi?
Eh, duk inda na ce ka bi, ka bi. Jira! Fito. Tsuguna mana! Ku ba ni wayoyinku. Ina cin abin ka bayani. Tura agogon ka, kawo agogon ka, tura agogon ka, tura agogon. To wannan tsaraba ta ce, kan kuma na ji kan na gani. Kuma wallahi kai sai ka biya miliyan 20.
Miliyan 20? Ranka daɗe, na rantsa da Allah ban da ko sisi, ni 5,000 ma na zo karɓa gurinsa. Mai gidana ne.
Wallahi ranka ya daɗe, ni ba mai gidansa ba ne, ni ma riga ce tare muke da shi, ranka ya daɗe.
Wallahi ko gidanka ne sai ka siyar. An zo an cika an biya naira miliyan 20.
Hajiya, za ka yi min haka? Ka gaya masa gaskiya, wallahi babu ko sisi a jiki.
Ni ma ina na ganta.
Amma bari in nema muku alfarma, ku biya miliyan 15.
Alo? Eh, a komai zanzan. A ba a ina taka tsantsan. Kuma nan ku ringa taka tsantsan. Amma ina so a yi musu alfarma, za su biya miliyan 15. Za su samu.
Ranka da ina da magana. Ina neman alfarma. Tunda shi ne mai gidana mai kuɗin, ni ku banna in tafi, shi kuma sai ku riƙe shi. Ni sai in sayar da za a samu a kawo kuɗin nan.
Wani irin wani ne mai gidanka?
Dan Allah ka tsaya mana, ina neman
Oga, wannan ita ce Golden.
Ita ce wannan?
Can I see?
Mamakin kallonta kake yi? Ka duba ta da kyau mana ka gani.
Ka san ta ne?
Eh, na santa. Na santa. Ku bar wannan aikin a hannuna. Zan yi handling.
Yanzu tun da Allah ya sa muka samu guri na farko inda muka san tana zuwa, ya ci a ce mun ƙara faɗaɗa tunaninmu, mun san duk ire-iren guraren nan inda take zuwa domin kama ta ya zamanto mana da sauƙi. A gaskiya Ramla, ƙwaƙwalwarki ke kaɗai jal tamkar da ƙwaƙwale dubu take.
Oga, matattu ko rayayyu?
Muna matuƙar farin ciki da amsa gayyatar mu da kai zuwa wannan ofis.
Babu komai ranka daɗe.
Unguwar Alosa number G60. Bincike ya nuna muna wannan gidan mallakar ka ne.
Ƙwarai kuwa, gidana ne.
Kuma ka saka 'yan haya a ciki ko? Ina wa'annan 'yan hayan wanda suke zama a cikin gidan?
Wace irin magana ce wannan ranka daɗe? Suna cin gidan mana.
Amsar da kake bani game da tambayar da nake maka, kana nuna min cewa baka san ma ba sa cikin gidan ba kenan?
Baban mamaki ba ne, domin ban san su ba, balle ma in san suna cikin gidan ko ba sa nan.
To baka san su ba, ya aka ka ba su hayan wannan gidan?
Aka ba su dai, ba ni na ba su ba, domin ni tun da na sai gidan ma ban saka take cikinsa ba.
To wa ya ba su? Tambaya ta.
Dillalin gidaje ne kawai na ga ba su.
Yallaɓai, wallahi kana bani mamaki.
Na me fa?
Na ga gaba ɗaya baka tsoron mutane su gan mu su maka wani irin fahimta. Ka san ni an san ni sosai.
Ta yaya kike tunanin za mu samu nasarar kama masu laifi a cikin bariki cikin sauƙi in ba tare da mutane irin ku ba?
Haka ne, kuma dama sai da ɗan gari akan ci gari.
Haka ne. Duba nan ki gani. Wani takadiri ne wannan. Muna neman sa kuma akwai alamun cewa za ki iya gane ko waye shi. Ko kin san shi?
Gaskiya ban san shi ba. Hello? Ina zuwa da Allah, zan kira minti ɗaya.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a
Gaskiya in ba kashe wayan nan ne ba, ba za a daina damuna ba.
In ka tsinci damuwa, tuna da
Ni sai fuskar ki ta nuna min alamun kamar kin san wannan mutum.
Gaskiya ban san shi ba. Me laifinsa?
Ai wannan ya wuce laifi, sai dai a kira shi da laifuka. Shi ne wanda ya kashe matar abokinsa, sannan kuma ya yi garkuwa da abokin. Har yanzu abokin yana hannunsa. Kuma shi ne wanda aka zo har ofis ɗinmu aka kashe ma'aikacinmu guda ɗaya aka ƙwace shi.
Duk shi kaɗai? Amma idan na yi zabarinsa tukuicin me za a bani?
Amina Fara, ba ki da matsala. Mu yadda muka ga ƙwarewarki a wannan aikin, to mun so a ce ma kina aikin ɗan sandan nan tare da mu.
A yanzu ma aikin ɗan sanda nake yi, kawai dai bana cikin ku ne.
Ni shaida ne.
Sanu baba. Baba, kana buƙatar wani abu ne na ganka a nan haka?
Wallahi yaro, bacci ne ya kwashe ni, sai gonar ruwan tawa ta tuntsire.
Allah sarki.
Kuma lokacin sallah yayi ina so ne alwala yaro.
Na ce to ba ni goren ruwan ebo maka ruwan baba.
Allah ya saka da alheri yaro.
Amin, amin, amin,
Ya saka da alheri yaro. Allah ya saka da alheri yaro.
amin, amin baba. Baba, ko kana buƙatar abinci ne?
Allah ya saka ma da alheri yaro. Ai tun safe
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki baba.
lalace ko karyawa ban yi ba. Allah ya saka maka da alheri.
To baba, na ga ku dattawa ne sabon iyayenmu. Ya za ba zan iya kawo maka abinci yanzu ba, ka tsaya a titi kana ci. Baba, ka zo mu shiga cikin mana sai ka samu ka ci abincin baba.
Yaro da ganin ka dan babban gida ne, dan manyan mutane, dan malamai. Allah shi albarka.
Amin, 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 amin.
Allah shi albarka.
To na gode fa.
A shiga da ni, a shiga da ni in ci abu.
To bismillah, to bismillah.
Ai sai ka cicciɓe ni.
To shikenan.
Sai ka cicciɓe ni yaro.
To Allah sarki baba.
Ai jikin tsufa ne.
Allah sarki baba.
Yawwa yaro.
To sannu baba.
Yawwa.
Yawwa.
Yawwa. Yawwa yaro.
Sannu, sannu.
Mu je, a mu je, mu je.
To shikenan.
Ba damuwa, ba damuwa.
Sannu. Baba, nan za ka zauna.
Sannu yaro. Yawwa baba.
Yawwa, zo daga nan.
Yawwa yaro.
Yawwa.
Yawwa yaro.
Yawwa.
A zaunar da ni.
Can baba.
A zaunar da ni.
Can.
Yawwa.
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 Yawwa, sannu.
Madalla.
Sannu baba, sannu kaji.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, sannu baba.
Allah ya saka da alheri.
Sannu baba.
Yawwa.
Baba, bari in je in kawo maka abincin kaji.
To Allah ya maka albarka yaro.
To sannu baba.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Sannu baba.
Yawwa. Yarinya sannu.
Baba, ko kana buƙatar wani abu?
Abin da nake buƙata ga dan uwanki zai kawo min yarinya.
To shikenan baba.
Allah ya miki albarka.
Amin baba. Sannu.
Allah ya saka da alheri. Amin yarinya.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a
Baba?
Yawwa.
Sannu baba.
damuwa,
Yawwa ɗan nan.
Yawwa.
tuna da
Allah ya maka albarka.
Ga abincin.
Allah ya yawwa.
Yawwa. Ka fara cin abincin kaji baba.
Yawwa.
Wannan robar ruwa bari in je in kawo maka ruwa kaji. Yau ko za ka fara ko ka fara cin abincin zan kawo.
Yawwa ɗan nan. Yawwa, yawwa, yawwa.
Sannu baba kaji. Sannu baba.
Allah ya saka da alheri. Ai na jima ban kwashi dabge ba. Wannan dabge haka.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram.
Yaro.
Wa ya shigo da kai nan?
A ruwa za ka kama ruwan ne yaro.
Ya, me ya kawo ka nan?
Yaro, dan uwanka ne kana zai bani ruwa, ni alwala ne sallah yaro.
Ya ce, a ba ni ba ne, ba ni ba ne ba.
Dan uwanka ne yaro.
Eh.
Na gane muryar.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, sannu baba.
Yawwa yaro, sanni yaro. Yawwa, tuttuɓe ni.
Sannu, sannu. Ɗan uwana ne ya shigo da kai?
Eh, mun da shi shigo da ni yaro.
Eh, eh.
Kuma kaga idan ba gani yake sosai ba. An makara ai.
Allah sarki baba, Allah sarki, Allah sarki baba.
An makara yaro.
To, nemi wuri ka zauna.
A kama ni akwai dabge zan ɗiba, shi nake nema ai.
Okay, okay, okay.
Dabge ne nake nema. Abinci aka. Yawwa yaro.
Akwai tsanani a rayuwa.
Kama ni ma, cicciɓe ni.
Baba ai kana da nauyi ne.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu.
Eh, Allah saka.
Yawwa yaro. Allah shi maka albarka.
Amin baba, amma yau ga abincin naka nan baba.
Allah shi maka albarka. Yawwa.
Yau baba.
Ai dabge zan ɗiba.
Ok, Allah sarki a ba da himma fa.
Yawwa.
Yawwa.
Ka zaunar da ni yaro. Ka bi na hankali.
To baba, to baba, to baba.
Ka bi na hankali. Yawwa.
Yawwa. Ga abincin naka baba.
Yawwa. Allah ya maka albarka yaro.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau na shigo gurin da nake buri na shigo. Kuma Allah isa na ga abina.
Ajiyata da ni. Yawwa. Kai, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukiyata tana nan. Na san ban wahala ba. Kuma duk yanda za a yi sai na ɗauke ta. Kawai ina ɗaukan wannan kuɗin sai in haure ta wancan katangar. Shi kenan magana ta ƙare.